الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم القائل: إذا أتاكم كريم قوم فأكرموه. السلام عليكم ورحمة الله. وبعد، شرفنا في مدينة كولك وفد نيجيري رفيع برئاسة السيد محمد سنوسي لاميدو سنوسي ضيفا كريما علينا مع كوكبة من العلماء الأجلاء، بعد أن بعثت لهم وفدا للتشاور مع أحباب الشيخ والتلاميذ وأخذ رأيهم في أمر الخلافة في نيجيريا، واتفقت كلمتهم على أنه أحق من يقوم بهذه المسؤولية، وهم كما وصفوا لي من العلماء البارزين من شتى القبائل، هوسا ويوروبا وإبرا وغيرهم. وقد أقروا أمامي وأمام المجتمعين أن سادة نيجيريا من علماء وخلفاء ومقدمين اتفقت كلمتهم على تعيينه خليفة عليهم، ويريدوننا أن نؤيدهم في مطلبهم هذا ونجيزه، وليس من حقنا أن نخرق كلمة علماء نيجيريا واتفاقهم. هذا وقد أمضينا ما أشاروا إليه وفاء لوجوب توقير العلماء وتكريمهم. ومن هذه الحيثيات وافقنا على تعيين السيد محمد سنوسي لاميدو سنوسي خليفة للشيخ عامة، كما كان سلفه وسميه الخليفة الشيخ الحاج السنوسي، ثم من بعده الخليفة الحاج إسحاق رابع رحمه الله تعالى. وعلى هذا الأساس أتوجه إلى الله تعالى أن يبصر الجميع إلى ما فيه الخير للجميع، آملين منه التعاون الخاص مع آبائه الكرام أمثال الشيخ طاهر عثمان بوتشي والشيخ شريف إبراهيم صالح، لأنه ولد وخالف وخادم له، وأن يسعى في جمع كلمة الأحباب ووحدة الصف دون أن يغفل عن الأساس الذي هو تقوى الله تعالى في الظاهر والباطن، وإصلاح ذات البين والتواصي بالحق والتواصي بالصبر. والله أسأل له التوفيق والنصر والعون والسداد، ويحفظ نيجيريا من كل سوء وشر. الشيخ محمد المهدي الشيخ إبراهيم إنياس.
Assalamu alaikum jama'a.
Salam ya Maulana.
Muna cike da murna.
Alhamdulillah.
Mun babban bako tare da mu, wanda in ya zo nan shi ba bako ba ne, gidansu ne.
Gaske.
Nan gidansu ne. In an dubi Ciroman Kano, Lamido Sunusi, mahaifinsa, nan gidansu ne. In an dubi Khalifa kakansa, nan gidansu ne.
Ƙara lafiya.
Saboda abin da ya bi mana masarautar Kano da jama'a Kano zuwa gabanin ɗariƙar Tijjaniya wanda suke kawo mana shi garinmu. Alhamdulillah, mun yi murna da zuwan ku safiyar nan ta zama safiya mai albarka, inda aka zo mana da shi Sarkin Kano na da, Khalifa na yanzu. Kamar yadda kakansa Sarkin Kano ne na da, daga baya shi ya dubi kewa da take tare da shi. Da jama'ansa iri biyu ne: akwai jama'an sarauta, akwai na siyasa, akwai na sauran jama'an ƙasa, akwai kuma jama'an addini, duk nasa ne. To mutanen duniya suka ɗan saba da shi, suka kau da shi daga kan mulkinsa, suka mai da shi wani waje a Azare kenan. To daga nan sai ya dubi mutum ne mai jama'a, kuma ga shi mutanen duniya sun raba shi da mutanen su na duniya, bari yau ya haɗa su da mutanen su na addini. Ni ɗin nan da na je haji a shekara, na tadda Shehu a hotel a Makka, sunan hotel ɗin Fultu Shura. Yana tambaya na labarin Najeriya, har muka iso kan shi Sarkin Kano Sunusi, ya ce wurin da ya koma sunansa Azare ne, kai ina yake? Nace kusa da Bauchi ne. Ya ce masarautar Bauchi ita ce sama da ita ko kuma masarautar su ne sama da ta Bauchi? Na ce a su Azare su ne suke bin Bauchi. Ya ce tun ba yi Ba yi mulkin kai ba ne ko ba yi mulkin kai? Da kuma mulkin kai ma haka abin yake, har yanzu kuma haka abin yake. Yau sai ya ce to zuruhu da'iman huwa khalifati, zuruhu da'iman huwa khalifati. Ya faɗa min haka, na zo yin kwana da shi, sai ce mini ka je ka faɗa wa khalifofin mu na Najeriya, musamman na Kano, musamman Malam Tijjani, sannan ka isa ka faɗa wa shi sarkin Kano Sunusi ɗin. Na dawo na samu waɗanda na samu cikin muƙaddaman Najeriya, na isa Kano, na tara shehunan Kano, na ce musu ga saƙon Shehu akan cewa ya naɗa mana sarkin Kano na da Muhammadu Sanusi khalifanmu. Kuma na gaya wa Malam Tijjani shi ma daban, na iso na gaya wa shi halifan a Azare. Yadda abin ya zama kenan. To da ya zo, da Shehu ya dawo daga hajji ya sauka a Accra, sai ya rubuta takarda ya bai wani almajirinsa mutumin Ibadan, ana kiransa Abdulhamid. Ya ba shi takarda ya kai masa. To wannan takardar ita ce take nunawa Shehu ya naɗa shi halifa ɗin a cikin wannan takardar. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Shi halifanci na Tijjaniya wajen iri uku ne. Na farko, wani wanda ya bauta wa Tijjaniya har masu Tijjaniya suka ga ya cancanta a ba shi halifanci na Shehu Tijjani. Ɗaya kenan. Na biyu, irin waɗannan mutane in sun rasu, akan naɗa ‘ya'yansu manya ko almajiransu manya su zama khalifofinsu. Biyu kenan. Na uku kuma, wani mutum ne a cikin jama'a da yawa, ba su da wani jagora, sai masu Tijjaniya su ga sun cancanta a yi musu jagora, a naɗa wani malami a ce wannan a khalifan kenan a cikin ku. Alhamdulillah, wannan khalifa na Sheikh Muhammadu Sanusi na biyu, khalifanci ne wanda ya dace. Amma ba yadda mutane suke tsammani ba. Waɗansu wanda suke rayu cikin siyasa, cikin mulki, ba yadda suke tsammani haka abin yake ba. Wato kamar ba mu da alƙalamin da yake Morocco a jikin jikokin Shehu Tijjani, ba mu da alƙalami wanda yake a Senegal a cikin 'ya'yan Shehu ko jikokinsa, wanda zai rubuta takarda ya ce ya aiko takardar nan a Najeriya, ga wani mutum ya naɗa shi, shi ne halifan Shehu a Najeriya a kan sauran jama'a. Don ba zai yiwu a naɗa su su naɗa halifansu, su goge halifancin da Shehu ya naɗa ba. A cikin Shehu na da halifofi a Najeriya, waɗansu da zuwa ba shi kansu, waɗansu kuma da sauransu. Saboda haka ba za su aiko da cewa sun naɗa, kamar yadda shi Sheikh Mahi ya faɗi sunana, ya faɗi sunan ɗan uwana Sharif Ibrahim Sale da sauran 'yan uwan da muke da su, irin wanda muka karɓi khalifancin wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi khalifancin Shehu Ibrahim ba ya gaskiya, kuma ba yi nuskansa. Ba kowa ya rubuto takarda ya ba da halifanci a Najeriya, shi ma ya sani ba ya ɗora kan halifofin Shehu ba ne. Sai dai ya ƙara halifa a cikin halifofin Tijjaniya. Yana da kyau, alhamdulillah. Kuma shi wanda aka naɗa ɗin ya san haka, yanzu ma ya faɗa muku. To haka ake yi shi halifanci cikin Tijjaniya, kamar janar ne a cikin sojoji, suna da yawa, amma kowane ya san wanda ya riga shi zamowa janar. In ya gan shi zai girmama shi. In ya gan shi wanda ya shiga soja da safe, a wanda ya fita da la'asar, in ya gan shi sai ya girmama shi saboda shi wansa ne. Haka abin yake. Mun gode wa Allah da Allah ya ƙara mana wannan irin ƙarfi, Allah ya ƙara mana, mun gode masa. Muna shawartarsa kamar yadda yake cikin zuciyarsa tsakaninmu da shi ɗin nan, abin ya tabbata haka, kada waɗansu 'yan siyasa su nemi raba mu da shi da irin ra'ayoyinsu. Tijjaniya Ba ta jin maganar siyasa don ba luganta ba ne. Tijjaniya ba ta jin maganar sarauta don ba luganta ba ne. Tijjaniya ba ta jin maganar Boloniya don ba harshen ta ba ne, tana da harshen ta daban. Tijjaniya tana da harshen ta daban da shi take aiki. Amma muna bukatan masu sarauta su shigo cikinmu domin su masu ƙarfi ne su ƙara mana ƙarfi. Muna bukatan masu kuɗi su shigo cikinmu su ƙara mana ƙarfi. Muna buƙatar masu siyasa su shigo cikinmu su ƙara mana ƙarfi. Amma wai ba tafiya ce za a mai riga ko ta siyasa ko ta sarauta ko ta kuɗi ba. Tana kan hanyar ta ita tafiyar Tijjaniya.
Sai Maulana.
Abu ne ya fito daga Allah. Ibadan Allah ana kiransa kudura na Allah daga cikin sabobinsa. Da ta dawo fadan manzon Allah sai ta tadda mu'jiza, mu'jiza ta annabawa wanda suke karɓar wannan ƙarfi daga kudurar Allah. Sai ya zama dukkan annabawa gaba ɗaya abin da yake wurin su mu'jiza ne, amma kuma ita kudura ce ta dawo cikin wannan rigar mu'jiza. Daga nan kuma sai aka dawo wajen sahu na biyu, domin man yuti Allah wa rasula ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqina was shuhada'i was salihin. Da dawo sahu na biyu, sai Shehu Tijjani ya cancanta ya karɓi ta, amma sai ya hannu sai ta zama sunanta karama, karama ba mu'jiza ba. Shine abun waliyai karama. Ana tafiya, ana tafiya, har ta iso hannun Shehu Ibrahim, aka canja mata ita ba mu'jiza ba, ita ba karama ba, balle a ce mata kudura, a'a, wani abu ne wanda ake kiransa faida, faida. Ma'anar faida, ruwa ya wuce inda aka san shi, ya shiga daji, ya shiga wurare da ba a san shi ba, shi ne ma'anar faida, karama. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, tafiyar da iri ɗaya ce, tafiya ce ta Allah. Saboda haka, muna maka murna, muna maka murna. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya baka wannan matsayi na kakanka. Allah ya kiyaye ka. Allah ya mai da kai inda ka fito. Allah ya ba ka ƙarfi fiye da ƙarfin da aka baka da. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarkar mun gode muku, mun gode muku da karatu da kuka zo tare da shi, mun gode muku. Alhamdulillah. Dama ya kamata ko El-Rufai zai rako su ne? Ya ko ba. Da ya rako da ya rako ba za su bari su shigo gidan masu karatun Qur'ani ne. Ga mala'ikar Qur'ani, ga masu karatun Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Alhamis, saura kwana 4 ya bar duniya. Juma'a, Asabar, Lahadi, ran Litinin ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Ran Litinin, ran Lahadi, ran Alhamis ɗin nan sai damuwa ta ishi Madina. Ko ina mutane gungu gungu suna zama suna kuka, ko ina da ko ina. Sai ji labari. Yace na ji labarin abin da gari ke ciki. Ku ɗaure min kaina, in je masallaci ku ga dukkan jama'a ina kiransu. Aka ɗaure masa kansa, aka je masallaci ya zauna, jama'a suka yi ta shigowa, suka yi ta shigowa, suka yi ta shigowa. Da aka gama zama, ya musu sallama, ya gode wa Allah Ubangijinsa, ya yi salati a kansa, ya yi salati wa annabawa da alaye da sahabbai da muminai. Ya ce abin da ya sa nake kira ku taro, na ji abin da ya same ku. Sai kuna zama ko ina gungu gungu, kuna kuka, ko kuna tsoron kada annabin ku ya mutu. To annabawa mutane sun mutu, kuna ku ba zai mutu ba? Zan muku wasiya. Ga malaman Qur'ani nan na ba ku wasiya, su suke ɗauke da abin da Allah ya aiko ni da shi. Ku girmama su, duk wanda bai girmama su bai girmama ni ba. Ku so su, duk wanda bai so su bai so ni ba. Suke ɗauke da abin da Allah ya aiko ni da shi. Daga nan kuma ga malaman ilimin addini suke yin bayanin abin da Allah ya aiko ni da shi. Ku so su, su girmama su, duk wanda ya so su ya so ni, duk wanda ya girmama su ya girmama ni. Sannan ya ci gaba da wa'azi, tsakanin mata ku kiyaye su, ku kula da su, Mutane ne wanda an halicce su ne da kashin haƙarƙari. Ka san kashin haƙarƙari wani abu ne tankurarre wanda ba zai miƙe maka akan wani abu da ake so ba, in kana so ya miƙe sai ka karya shi. Ka tuba kala kuwa. Sannan ya shiga cikin maganar bayi, ga bayi nan mutane ne, ɗan uwan ku Allah ya mallaka muku su suka zama bayin ku. To ku ciyar da su abin da kuke ci, ku shayar da su abin da kuke sha, ku tufatar da su irin tufan mutane. In kun ɗora musu aiki ya musu nauyi, ku taimaka musu. Ya ci gaba da wa'azi ranar da zai ban kwana da mutanen duniya kenan, sallallahu alaihi wasallam. Akan cewa wasiyar da tun farko da masu Alƙur'ani ya fara yi, cikin su ne suke ɗauke da abin da Allah yake so. A girmama su, a so su, duk wanda ya girmama su ya girmama shi, duk wanda ya so su ya so shi. Duk wanda ya wulakantar da su ya wulakantar da su, kamun a iso wajen malaman ilimi, wanda su ma mu almajiran su ne. Malaman karatun Qur'ani kan mu ƴan uwansu ne, su iyayenmu ne, mu iyayen wasu ne daga ciki. Malaman ilimi kuma mu almajiran su ne. Saboda haka cikin wannan, shi El-Rufa'i ya ce ba ya son Qur'ani, bai son mai karatun Qur'ani. Har cikin gidana ya shiga a Kaduna. Ya sa sojoji suke ta buga gas, ya ga cikin gidana. Aka tara almajirai da 'ya'yan gida, aka zuba su a waɗansu motoci, aka tafi da su, har yanzu ba san inda aka kai su ba. Wanda samu dama ya dawo, wanda bai samu dama ba san inda yake ba. Saboda kiyayya wa Qur'ani, sun ja mutane da ce to duk wanda ya ƙi masu Qur'ani ya ƙi shi, duk wanda ya wulaƙanta su ya wulaƙanta da shi. Saboda haka ne ƴan uwanmu suka ce idan shi sarkin Kano Sunusi ya zo da El-Rufa'i abokinsa, to mu duk kar ya shiga gidanmu, gidan almajirai ne.
Allah ƙara lafiya.
Alhamdulillah, ala kulli hali mun yi murna da wannan naɗi, kuma mun yi murna da zuwanka. Kamar yadda ka faɗa mu ne, alhamdulillah, zamani ya yi zamani, muka zama yanzu mu ne masu yin akan Tijjaniya, muka santa, muka san irin tafiyarta. Kamar yadda kai alƙawarin za ka haɗa kai da mu, insha Allah za mu taimaka a cikin tafiyar nan. Kuma muna ba da shawara kada waɗansu 'yan siyasa ko 'yan mulki ko 'yan gaba su shiga cikin sha'aninka, ya ka su raba ka da mu, ba za ka yi haka ba, insha Allah. Domin yanzu Najeriya abin da ya sa ba ta yi kyau ba, abin da ya sa ba ta yi kyau ba Najeriya kuma yin kyanta zai yi wuya. Saboda Allah ya ce, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi." Zamanin da kakanka Sunusi yake tare da mulkin Kano, Sa Muhammadu Sanusi, yana tare da Sardauna, Sardauna baya son rabuwa da shi domin rukuni ne na Najeriya. Shi kuma shi ne premier na Najeriya ta Arewa. Baya son rabuwa da shi, komi nasa da shi suke yi. To shi sai 'yan siyasa suka ce wannan in mun ba su tare haka ba za mu yi siyasa ba. Siyasa ba ta son tsanani irin na Sunusi. A sassautawa ake yi, sai mu san yadda za mu yi mu raba su. Sai lokacin akwai an yi kusan karɓar mulki, akwai Sagawan Bel, shi ke riƙe da gwamnati na arewacin Najeriya. Aka ce a ba shi hutu ko na wata 6, ya je ya dawo sai a ba mu mulkin kai. Sai suka yi ittifaki, in an ba shi hutun nan, wane ne zai riƙe masa wurin? Da an zaɓi mutum mai daraja wanda duk ƙasa tana son sa, tana jin tsoronsa, a sa shi a wurin. Dama ku da gangan suka yi, sun san mai daraja wanda ake so ke. Wa kenan aka ce wanda sa Muhammadu Sanusi. Sai aka samu Sa Muhammadu Sanusi ya gaji Sagawa. Yana zaune sai abu ya soma tsanani tsakanin 'yan siyasan da shi Sunusin. Abu yana ta tsanani, yana ta tsanani, aka yi ta wasiƙu. Kowa aka ga wasiƙa za ta je Kano sai an buɗe an duba me a ciki. Abin da ya zama ba daɗi har ta kai ga wataran za a yi taro a Kaduna na sarakuna da manyan mutanen Najeriya. Sai suka shirya wani abu wanda suka san Muhammadu Sanusi bai yarda da shi ba. Suka sa motoci duka baki ɗaya suka nuna musu da za su yi fakin. Amma motoci guda uku, ta gwamna wato Babarbare, da ta premier, da ta speaker, Su kaɗai ne za su zo wurin da aka saba, amma sauran motoci duk gaba ɗaya a fakin su a wuri kaza. Har motar mai girma Sa Muhammadu Sanusi ta iso, sai ɗan sanda ya nuna masa da ya ke fakin. Ya tambaya to menene haka? Sai aka ce, a gwamnati ce ta ce can za ku yi fakin ce. Menene gwamnati? Ai mutane ne gwamnati, mu ne ba mu ce ba. Mu ne gwamnati ba mu faɗa ba. Shi kenan ana jayayya, ana jayayya, sai sarki ce ce direbansa, ka wuce in yaƙi ka taka shi. Sai motar sarki ta wuce ta kai inda ake kaiwa, mutum sun zo huɗu kenan a wurin. Daga saukansa sai ya ce, kai, ina direban sarkin musulmi, ka je ka ɗauko motar sarkin musulmi ka kawo ta nan. Mu kowa iyayensa da kakanninsa ya gada, ba an zaɓo mu ne kasuwa kamar tuta ba. To sai aka ɗauko mota aka kawo, aka kai ta inda ake kaiwa kullum. Sai ya yi jawabi, ce mu abin da ya sa muka haɗa kai da NPC, mun ga sauran dukkan jam'iyyoyi ba wanda suke kama da NPC cikin mutunci da girma da girmamawa. Shi yasa suka dace da muka shiga. Amma ba mu shiga ciki don a ci mana mutunci ba. Saboda haka ba mu ji daɗin abin da aka yi mana ba. Da ya zauna sai Sardauna ya tashi ya ce, jama'a, Sarkin Kano ya saba yana karya dokokin gwamnati. Kuma gwamnati ba za ta yarda da irin wannan ba. Ko mun girman ne, gwamnati tana kan za ta iya yi mata kata-kata. Allah da ikonsa bai ba Sardauna yi wa Kano kata-kata ba har ya mutu. To abin da ya zama ba daɗi, to sai ya zama da tsakani ba daɗi. Sai ya zama mu na Sunusi ne, mu masu carbi da alama. Yan siyasa kuma na Sardauna ne. Suka ce suna gaba da mu domin mutanen Sunusi ne. Har yanzu ɗan siyasa ɗan arewa in babba ne baya son ɗan Tijjaniya, sai dai in da ɗansu ne, sai dai in dama ɗansu ne, amma ba ka baya son ɗan Tijjaniya, wai ɗan Tijjaniya kayan Sunusi ne ba kayan firimiya ba ne. Har yanzu halin da muke ciki kenan. Kuma alhamdulillah mu ke da jama'a, zamanin ko zamanin neman jama'a ne. In kaga sun neme mu, suna neman jama'a ne don samu kuri'a, amma ba sa son mu sai yan kaɗan daga cikin su ɗaya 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 ɗaya. Abu da ya hana ƙasar jin daɗi kenan. Duk abin da suka tasan mai su siyasan arewa, sai sun yi kusa za su kama sai su nemi abin su rasa. Duk abin da suka tasan mai sai sun za su kama sai su nemi abin su rasa. Saboda Allah ya ce, man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da waliyi na, Shehu Tijjani kenan da almajiransa. Faqad azantuhu, na ba shi sanarwa, bil harbi, za mu yi yaƙi. In aka ce yaƙi ne zai yaƙi Najeriya, ai ko Amerika ce za ta yaƙi Najeriya, ai Najeriya ta kare. Balle Allah zai yaƙi Najeriya, muna cikin Najeriya kuma wurin su kuje ɗaya, wurin su gari ɗaya. Yi wanda Allah ke gaba da su, ina za mu zauna lafiya? Shi sa muke ganin kullum bala'o'i ƙaruwa suke yi saboda wannan gaba wanda ake kunshewa cikin zuciyoyin masu gabar. To alhamdulillah, mu da Allah muka dogara, shi ne mai iko, shi ne mai komi, shi ne mai kowa, kuma za a yi komai da mu ba, insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna murna da kai, Allah ya taimake ka, Allah ya karfafe ka, Allah ya riƙe hannunka, Allah ya kiyaye ka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله.
A zauna, a zauna, a zauna mana.
An zauna jama'a da Allah.
Jama'a, a zauna.
Assalamu alaikum. Muna godiya ga Shehu a kan wannan jawabi da aka mana. A cikin abin da manta daga farko shi ne waɗanda muka zo da su. Akwai Muhammad Abdul Ahad da Sheikh Ibrahim Yas. Akwai wanda aka turo da takarda da kala, akwai Tijjani Sheikh Malam Sani Awulu, da akwai Mustapha ɗan Shehu Mahin kansa ya zo tare da mu. Akwai na ukun da aka turo bai samu wuri a jirgi ba, ya tafi Abuja, Muhammad ɗan Sheikh Nasiru Hamisu. Amma mun zo da wasu daga cikin almajiran ku, akwai Sheikh Gusau, akwai Sheikh Abdullahi Yabo, akwai Malam Awal Lawan Malami a Kaduna. Duk mun zo wajen gaisuwa da neman albarka. To na biyu, akan dole a nan mai tuba a madadin ɗan uwana Malam Nasiru Rufai. Na ji jawabin Shehu da yake da mun zo da shi ba za a bar shi shiga ba. A saurara mana. Amma na tabbata yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar cikin sahabbansa waɗanda suka isa suka ba wa mushrikan Makka ma amana su shigo Madina. Da na zo da Malam Nasiru Rufai a matsayina a wajen shehi, shehi zai yarda ne masa amana ya shiga ya fita.
Allah ƙara ma lafiya, Halifa.
Zai shiga riga.
Haka dai, Halifa.
To, fi sabilillahi, a jama'a saurara.
A saurara.
Wannan magana ce da shehi da gwamnati, abin da yasa kullum zama da shehi yake da amfani. Kowa ya san Shehu Ɗahiru Bauchi baya munafunci. Kuma magana ko wane ne kai, abin da yake zuciyarsa zai faɗa maka. To wannan kuma shi ne abin da ake so. Ni ba zan taɓa son wani abu da zai taɓa shehi ko mutuncin shehi ba. Amma kamar yadda nake bayani ko da yaushe, Malam Nasiru Rufa'i amini na ne, masoyi ɗan uwa. Abin da yake wajibi a kaina, ina tsakiyar shehina da aminina, ne ƙoƙari na kawo gyara da sulhu. Ne addu'a Allah ya daidaita. Abin da yake na shawara na bayar. Kira da zan yi wa ‘yan uwa da suke nan, roƙo da zan wa ‘yan uwa da masoya. Don Allah, idan irin waɗannan abubuwan suka faru, a yi ƙoƙari kada a hura wuta. A yi ƙoƙari a yi addu'a, a neme mu, za mu ci gaba da ƙoƙari, iyakacin ƙoƙarin mu gyara shi, muna tuba. Muna nan kamar yadda aka sani, sanda abin nan ya faru ba na ƙasar nan. Kuma shi ma baya ƙasar a lokacin. Mun yi iyakacin ƙoƙarin mu ko muna kai, amma ina mana tuba, ina ba da haƙuri, kuma na yi alƙawari zan ci gaba da shiga maganar nan, insha Allah subhanahu wa ta'ala a samu a yi rarrashi a daidaita. Amma ba zan kyauta wa kaina ba, na ji irin wannan fushi da shi ya da ɗan uwana ban nema masa, kuma mu mun san yadda fushin ku yake ga mutane, ba za mu so ya fushin ku. Ba zan so duk wani wanda yake masoyina ya zama yana cikin fushin ku ba. Saboda haka wani yana cin albarkacin wani. A kan yadda na zo nan, ni kaina da nake nan albarkacin kakana nake. Kuma na tabbatar maganganun da aka ji a bakin Shehu yau, na tabbatar da wani aka wa Halifa ba ni ba, jikan Halifa, ba za a ji su ba. Albarkacin kakana muka ji wannan maganganun. Saboda haka ina roƙo albarkaci na a Muna tuba kuma za mu iyakacin ƙoƙarinmu, za mu yi magana da 'yan uwa waɗannan, muna da malaman namu, za mu magana da su ga hanyar da za a gyara magana na iyakacin ƙoƙari. Amma muna tuba, muna ba da haƙuri. Allah Ubangiji shi ne mana addu'a. Idan ma akwai kuskure nan, Allah ya shirye mu gaba ɗaya da mu da abokan namu. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace. Allah ya ba mu ikon yin biyayya. Allah Ubangiji ya daidaita. Wannan shi muke neman alfarma a wajen shi. Assalamu alaikum.
Mai martaba Khalifa ya ji labarin abin da shi El Rufai ya yi. Bayan ya kakkama makarantar Ƙur'ani, ya zuba su a motoci, an je an zubar da su a daji. Ya shiga gidana, ya tura sojoji suka shiga gidana da daddare bayan da ya tafi da su. Ya ɗauko tiyagar, ya tada mutanen gida da ‘ya'ya almajirai duka. Suka kakkama almajiran, suka sa su a mota suka tafi da su. Ba mu san inda ya kai su ba shi El Rufai. Menene laifinsu? Wai su masu karatun Ƙur'ani ne. Saboda haka muka ga mai wa masu karatun Ƙur'ani haka, to ba masoyin mu ba ne. Ba wanda zai samu wani albarka wajen mu ba ne, sai dai kamar yadda aka ce za a fita fili a gyara. Komi wa aslihu baina akhawaykum. Allah ya ba mu umarni a gyara ɗin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
In Shehu ya ma du'a'i, kaga albishiri. In ko ya ce ma kurus, sai ka mace da tsiya.
Amin. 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 Hanya, hanya.
A Kano. A Kano. A Kano. Yana sarki. Ni ne na ƙarshen haihuwa Kano. Munir. Ni ne kuma ɗan Borno Kano.
Assalamu alaikum. Akwai baƙi da suka zo daga wurare daban-daban. Akwai mutanen Gamawa, akwai mutanen Kudugo, akwai mutanen Liman da Kasu, akwai na garin na Allah. Duka sun zo ziyara wajen Shehu gaisuwar sallah. Akwai mutanen Wasai, akwai mutanen Wasai, akwai mutanen Gakal, duk sun zo ziyara wajen Shehu. A jama'a da Allah a ɗan zazzauna, a zazzauna da Allah, a zazzauna. A dawo da ba a zauna da Allah. Zauna na ce akwai baki masu ziyara daga garuruwa daban-daban. Akwai mutanen Gamawa, akwai mutanen Kutubo, akwai mutanen Liman da Zago, akwai mutanen Wasai, akwai mutanen Tudun Yako, akwai mutanen Gakal, akwai Rafin Fada, duk sun zo ziyara wajen